جنة. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل، إنهم كانوا في شك مريب.
نعم.
صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
‘Yan uwa masu albarka, mai gabatarwa ya gabatar da Husaini Saminu Jibril. Na sai dai ya manta ya gaya muku cewa ɗan aike ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa zuwa ga Sulaimanu Saminu Jibril a matsayin yau zai yi karatu. To amma sai aka sanya makanin Sulaimanu, wato Husaini, sharaɗi. In fa bai zo ba, to ka tabbatar kai ka zo. To kuma a ɗazu sai yake cewa a yi haƙuri, wani uzuri ya danne shi. Yanzu haka yana Birnin Yaran jihar Kaduna. Saboda haka a yi haƙuri, za a samu karatun a ci da haƙuri. Kuma ƙungiya ta baiwa Malam Sulaimanu maudu'i Shine tauhidur risala. Aramma yana zama sai na ji ya kutsa cikin Alƙur'ani wasu ayoyi da suke tabbatar da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam a'rif, kamar an gaya ma alaramma menene maudu'in karatu. To kasancewar Husaini ba shi da wani shiri, ga kan holoƙo ne, ba yadda aka iya, sai na ɗauko wani saƙo na ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wani littafi ne na manhaji da ƙungiyar Izala ta buga da jimawa, wato tun 2015. Manhaji ne da aka yi shi domin gasa a tsakanin ‘ya'yanmu na madarisul ibtida'iyyat. A cikin wannan darasi akwai wani babi, wani shafi da yake ɗauke da wannan saƙo ko wannan maudu'i da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ta Rigasa ta ce a yi magana a kai. Don haka tun da ba ni da wani shiri, kuma ku Hausawa kun ce ba a fafe gora ranar tafiya, sai na yo guzurin wannan littafi tare da ni. Ina roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya kasance a tare da mu wurin gabatar da wannan karatu, da taimakonsa ya kasance tare da mu bayansa har ya zuwa ƙarshen rayuwarmu, da taimakonsa, agajinsa da shiryawansa. ‘Yan uwa masu daraja, idan aka ce tauhidun risala, na farko menene tauhidi? Ainihin tauhidi yana nufin kaɗaitawa, infiradu shay, kaɗaita abin da ake so a wahada. Ar-risala kuwa tana nufin aike, wane iri ko wanne? A'a, aike daga fadar Allahu subhanahu wa ta'ala ta hanyar ɗan aike Jibrilu zuwa ga wani zaɓaɓɓe daga cikin bayin Allah Maɗaukakin Sarki, ko ma wane ne shi. Don haka wannan saƙo ya fara na farko akan wa? Annabin Allah Nuhu alaihi salatu wassalam. An rufe ƙofarsa akan annabin Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To tunda muna cikin al'umman annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za mu yi tarkizin zaman ko karatun akan saƙo na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To kamar yadda na ce, zan yi amfani da wannan saƙo na wannan littafi domin gabatar da shi wannan karatu. A cikin shafukan wannan littafi na manhaji, wato na musabaƙan ɗalibai marhala ta ibtida'iyya, babi na 98, ya yi wani babi da ya ce babu huququhu sallallahu alaihi wasallam, babi da ke magana akan haƙƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haƙƙi na farko na annabin tsira da aminci shine al'imanu bihi sallallahu alaihi wasallam, yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dukkan wani wanda saƙo, wato rayuwa ta kai shi ya rayu a zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabi da yana da haƙƙi a kanka, a kaina, a kanmu, wajibi mu yi imani da shi. Bari ku ji karantarwar Izala da ta tashi, menene dalili? Sai ta kutsa cikin Alƙur'ani, Suratul A'raf. Allah maɗaukaki mabuwayi yana cewa: ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙul, ka ce da su, ya Rasulallahi sallallahu alaika wasallam, Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, lallai ni ɗan aiken Allah ne, manzo ne na Allah zuwa gare ku gaba ɗaya. Kamar kun ji wani baƙon suna, ba ku gane ba, wane ne wannan Allah ɗin? Sai aya ta fayyace shi daga wanda ba shi ba. Allah ya ce, allazi lahu mulku samawati wal ard, shine wanda yake da mallakan sammai da ƙasai, gabas da yamma, kudu da arewa nasu mallakarsa ce, mulkan wa khalqan wa abidan, shi ya halitta, shi ya mallaka, kuma bayinsa ne, don haka suna ɗa'a gare shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da fayyace wane ne shi Allah nan, ya ce la ilaha illahu, babu abun bauta bisa cancanta sai shi Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa'aminu yuhyi wa yumit, shine wanda yake kashewa yake rayawa. Waɗannan sifofi sun fayyace aya daga tsakuwa, yanzu ka gane wane ne Allahu subhanahu wa ta'ala. Ma'ana shine mamallakin sammai da ƙasai, shine wanda ya cancanci bautar duk wani mai bauta, kuma shine mai kashewa kuma mai rayawa. Sai Allah ya ce ne, ya ce fa'aminu billahi, saboda haka ga saƙon shine ku yi imani da Allah ya ku al'umma, wa rasulihi, ku yi imani da manzansa. Wani manzan a ciki? Annabi Nuhu ko Isa ko Musa? Sai ce a'a, annabiyyal ummi, wato annabin nan da yake ummiyi, alladhi la ya'lamu alkitabata wala alqira'a, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Wannan sifa kuwa tana tabbata ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhi yu'minu billah, wanda shi kansa annabin yake yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wa kalimati, da kalmomin Allah, wattabi'uhu, Allah ya ce bayan kun yi imani da shi ku bi shi, la'allakum tahtaduna, tabbas idan kun yi haka za ku shiri. Wannan shine sako irin wanda ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta saba da shi. Da ta kawo bayani sai ka ji hujja daga Qur'ani ko kuma daga hadisi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara da cewa fa'aminu billahi wa rasulihi wan nur.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku yi imani da Allah wa rasulihi, da annabinsa, wan nuri alladhi anzalna, da hasken nan da muka saukar, wato Alqur'ani ne. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai bayar da labari ne ga abin da kuke aikatawa. Wannan ɗaya ce daga fassarori guda biyu da malamai na tafsirin Alqur'ani suka yi ma kalmar al-khabir. Ma'ana kenan sai zama wato ismu fa'il ne na me? Daga al-khabaru. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labari ne ga abin da kuke aikatawa. Wasu malaman tafsirin suna fassara gabar da wato ismu fa'il ne ala wazani fa'il na daga al-khibra, wato sai ya zama kenan Allah mai tantagaryar ilimi ne ga abin da kuke aikata. Ba abin da zai kubce ma Allah, ba abin da zai gushe a ilimin Allah maɗaukaki mabuwayi. Duk abin da kake yi Allah yana sane da shi, fa yujazikum ala a'malikum, zai kuma saka muku akan ayyukan. Banda wannan, ƴan uwa masu albarka, ku sani dai Allah mai girma da ɗaukaka ya umarci wannan al'umma da duk wanda ya halarci al'umman Annabi Muhammad kuma saƙo ya kai masa da yayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Na'am.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
A Suratul Fatihi Allah ya ce inna arsalnaka, lallai mu mun aika ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shahidan, ka zama mai shaida ga wannan al'umma, Wa mubashiran, ka zama mai bushara, wa nadhiran, kuma mai gargaɗi. Allah ya ce litu'minu billah, ya aiko Annabi Muhammadu ne domin ku yi imani da Allah, ya ku al'umma, wa rasuli, ku kuma yi imani da shi manzon nasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa tu'azziruhu, ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, ku mutunta shi, wa tusabbihuhu, kuma ku yi tasbihi gare shi. Wannan tusabbihuhu sai damirin ya koma zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bukuratan wa asila, ku yi tasbihi a gare shi safiya da maraice. ‘Yan uwa masu albarka, banda waɗannan ayoyi akwai hadisi na Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya samu ruwaitan Imamu Muslim. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa a cikin wannan hadisi. Annabi ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwar Muhammadu take hannunsa, la yasma'u bi ahadun, babu wani ɗaya da zai ji labari na, min hazihil umma wala nasrani, wato ba yahude ne ko kuma ba nasare ne, thumma yamutu, sa'annan wannan mutumi yayi sakaci ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, face ya kasance daga cikin yan wuta. Duk wanda ya kawo zamani na Annabi Muhammad, mahama kana, kowane ne shi, matuƙar bai yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, ka kira shi ɗan wuta na yanka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kenan wannan yana nuna babu sassauci ga banasare ya ci gaba da bin nasaranci bayan bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar nafsu shay, babu sassauci ga Bayahude ya ci gaba da bin Yahudanci bayan bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka duk wanda saƙon Annabi ya kai masa, to wajibi ne ya yi imani da Annabi in yana kwaɗayi, yana sha'awa, yana son aljannar Ubangiji Allah. Don haka duk wanda ya yi imani da saƙo na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, to ya ba da haƙƙin Annabi na farko a kansa. Haƙƙi na biyu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine wajibi ne mu so Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Soyayya ta gaske, ba soyayya 'yar jabu ba, domin akwai soyayya ta bumburutu, akwai soyayya ta damfara wanda ta yi yawa yanzu muke gani nan da can. Mutum yana son Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma bai da abin kyama irin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan Allah, ‘yan uwa masu albarka, a wannan zamani namu, idan aka ce yau ga fans na wani wanda ya yi fice ko ya shahara, da me ake gane su? Da kwaikwayon tsari da zubi na rayuwansa. Ba haka ba ne? Ana cewa ga fans na Zidane, kai za ka gansu ne da irin aski kwatankwacin nashi. In aka kawo fans na wani shahararre a duniyar fim, za ga hatta tafiya irin tashi suke yi. Ba haka ba ne? To don haka fans na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata a ce a gan shi da me? Da tsari da zubi irin na karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haƙƙin Annabi na biyu kenan akan wannan al'umma. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa a cikin Alƙur'ani, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا يأتي الله بأمره.
Sai me?
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, Ƙul, ka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'ukum, idan ubanninku sun kasance, wa abna'ukum, da ɗiyoyinku wato ‘ya'yanku, wa ikhwanukum, da ‘yan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku gaba ɗaya, wa amwalun, da wata dukiya wacce take iqtaraftumuha, kun tara ta, kun neme ta, kun tara, wa tijaratun, ko kuma wani kasuwanci wanda yake takhshawna kasadaha, kuna jin tsoron rushewan wannan kasuwanci, wa masakin, ko kuma wasu gidaje tardaunaha, wanda kuka yadda da su. Idan waɗannan abubuwa suka kasance ahabba ilaikum minallahi wa rasuli, su suka fi soyuwa gare ku daga Allah da manzansa, wa jihadin fi sabili, da yin jihadi wurin tabbatar da kalmar Allah, fatarabbasu, Allah ya ce ku yi zaman dako, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqina, kuma Allah baya shiryar da mutanen da suka kasance fasikai. Kenan baka zama mai tantagaryen imani sai Allah da manzansa sun zama sun fi soyuwa gare ka daga dukkan wancan jeren giyan abubuwan da aka ambata. Shi ko ɗan adam me ya rayuwa a duniya idan ba shi da waɗancan abubuwa? Babu uwa, babu uba, babu ‘ya'ya, babu mata, babu dukiya, babu gida, babu sana'a, babu, babu, me amfanin rayuwa? Na'am, sai dai son Allah da son manzon Allah in suna gaba, to ka koda ba ka da ko ɗaya a cikin waɗancan, kana da komai. An fahimci wannan? Don haka wajibi ne al'umma mu so Allah, mu so Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akwai hadisi da ya tabbata daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anas ya ce, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku baya zama cikakken imani, hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Har sai ya kasance, Annabi ya ce, ni na fi soyuwa a gare shi, min waladihi, daga ɗansa, wa walidihi, da mahaifinsa, wan nasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Bana tunanin akwai wani wanda ya saci dukiyar gwamnati a ƙasar nan saboda kansa kawai. Bana tunanin akwai wani wanda ya tara hanya ya yi fashi saboda buƙatun kansa kawai. Mafi yawancin ɗan adam a wurin zalunci da ya shafi dukiya, ba fa abin da zai ba wannan jaka tasa ba ne kawai. A'a, abin da zai bar ma 'ya'ya ne da abin da zai faranta wa mata, ba haka ba ne? To idan har waɗannan da duk wani ma wanda yake kan ƙasa kai sakaci, ka fi son sa akan Allah da manzansa, to ka yi hasara, ba ka da cikakken imani. Waɗancan ta kansu suke a yinin alkiyama, kai ma ne ta kanka za ka yi a yinin alkiyama. Allah ya ce, yawma yafirru almar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Dan me?
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce yinin alkiyama yini ne da yafirru almar'u min akhihi, mutum zai guji ɗan uwansa. Kar ku manta, a nan duniya ɗan dangi ne kai, in an taɓa ka su ɓullo ta can, su fito ta can, waye taɓa mana namu? A yinin alkiyama za a ganka kowa ya fashe, kowa ta kansa yake. Allah ya ce rana ne da mutum yake gudun ɗan uwansa. Wa sahibatihi wa bani, da matarsa, sai Allah ya ce sahiba a nan, wa banihi, da ɗiyansa, ‘ya'yansa. Wacce duk sunan da kake iya kiranta a yau, sweetheart, sweetie, darling, A yinin alkiyama in ka ganta za ka canza hanya, in ta ganka za ta canza hanya. Duk daɗin sunan da take kiranka, kankana kake koma menene, wallahi gudun ka za ta yi a yinin alkiyama. Kai ba matar kawai ba, Allah ya ce wa ummihi wa abihi, hadda uwa da uba sai ka guje su a yinin alkiyama. Kila ɗan adam ya ce me zai faru? Sai Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Domin kowane ɗaya daga cikin wannan jinsi, waɗannan al'umma da aka ambata, yana da sha'ani nasa na kansa, ya wadatar da shi. Baya buƙata ya haɗu da ubansa, uban ya ce taimake ni da lada. Uban yana gudun ɗansa ya ce baba a gaje ni da lada. Wato babu alaƙa ta taimakekeniya a yinin alkiyama. Allah ka sa mu dace. Akwai wani hadisi dai wanda shi dai Anas ɗin aka samu daga gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa ne guda uku, duk waɗanda wannan ɗabi'u suka kasance a cikinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya samu ɗanɗano, zaƙi da garɗi na imani a jikinsa. Duk wanda aka samu wannan ɗabi'u guda uku tare da shi, ‘yan uwa, ya samu jin daɗin imani, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce abu na farko, man kana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Duk wanda ya kasance Allahu da manzansa su ne suka fi soyuwa a gare shi daga dukkan wani wanda ba su ba. Duk abin da za ka yi, soyayyen wa kake nema? Allah. Ta wane tsari za ka gabatar da wannan abin? Tafarkin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ka dace, ka tsira, ɗan uwa mai albarka. Amma idan za ka kwaikwayi wani shaihi a wani aikin bauta da Annabi ya zo da shi, shaihi ya ma Annabi, mutum ne ba don komai yake son sa ba sai saboda Allah. Duk mutumin da ya zama in zai so yana so ne don Allah, to shi ma wannan ya samu ɗabi'a daga cikin ɗabi'un da ke daɗaɗa imani a zuciyar bawa. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ay yakraha ay ya'uda fil kufri, ya zama yana kyama, yana gudu, yana ƙin ya koma cikin kafirci, ba da an anqazahu Allahu min, bayan Allah ya tseratar da shi, ya tsamar da shi daga wannan kafirci, kama yakrahu ay yuqdhafa fil nar, kamar yadda yake jin tsoro ko yake kyamar a jefa shi a wuta. Ba wani ɗan adam da yana cikin hankalinsa da lafiyarsa ka ɗauko shi ka tinkari wuta da shi, wallahi sai ya yi ƙoƙarin zille. To ka yi ƙoƙarin zille ma duk wanda zai kai ka zuwa ga kauce ma Allah da kauce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda kake ƙoƙarin ka zille ma afkawa cikin wuta a cikin hayyacinka da hankalinka da lafiyarka. Wannan alama ce ta ka samu cika na imani. Allah ya azurta mu da haka. Wannan hadisi Bukhari da Muslim duka sun ruwaice shi, dan haka hadisi ne da Turawa kan ce ma authentic, wato hadisi ne ingantacce. Bayan wannan akwai wasu alamomi da aka wato wannan ƙungiya ta tsara mu karantar da 'ya'yanmu, alamomi ne na soyayya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wannan bagire ina ga kaman yana da kunci ƙwarai lokacin in na bi wannan alamomi, to kila za mu tsaya akan alamatu muhabbatur rasul, bayan kuwa akwai wasu haƙƙoƙi a gaba. Wanne muka zaɓa a ciki? Mu ɗan bi waɗannan alamomi ko kuwa mu tafi zuwa ga wasu haƙƙoƙin? Na'am, na'am, in bi alamomin kenan. Allah ya datar da mu. Daga cikin alamomin da ke nuna da gasken gaske kana ƙauna, kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine zama akwai sadaukarwa. Zaka iya sadauka da saryar da rayuwanka domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Alama ta farko ita ce sadaukarwa. ‘Yan uwa, mu koma kutubu sira, mu kalli yadda sahabbai suka sadaukar da, suka saryar da jin daɗinsu, suka saryar da dukiyoyinsu, suka bar gidajensu, suka bar cibiyarsu, suka bar duk wani abu da suka mallaka saboda Allahu subhanahu wa ta'ala da manzansa. Shine wannan aya ta cikin Suratul Hashr ta yi ishara zuwa gare shi. Allah ya ce ana raba dukiyar ganima ne gawa? Lil fuqara'il muhajirin, ga talakawa na waɗanda suka yi hijira, waɗanda suna garin Makka da dukiyarsu da rufin asirinsu da ainihin alfaharinsu, suka baro garin Makka suka dawo garin Madina, ba su da kowa, ba su da komai. Dan Allah ku koma ku kalli ɗaiɗaikon sahabbai irin yadda suka taso suka zo garin Makka. Wallahi tallahi, wallahi billahi, wasu daga cikinsu sun baro garin Makka ko kyakkyawar ruwan haɗiya akan hanya ba su da shi. Haka suka baro garin Makka suka nufato garin Madina. Tare ko da cewa a garin Makkan nan suna da duk wani abu na nau'in jin daɗi da ake da shi, amma sai aka wayi gari sun bar shi, sun haƙura da shi, sun zaɓi Allahu subhanahu wa ta'ala da manzansa. Irin waɗannan mutane sun nuna soyayya ta gaskiya gawa? Ga Allah Maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce menene? Allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu da dukiyoyinsu. Dan me? Neman suna? A'a, yabtaguna fadlan min Allah wa rasuli, suna neman falala daga Allah maɗaukaki mabuwayi, wa ridwana, da kuma ainihin yardan Allah, wa yansuruna Allah wa rasula, kuma suna nema su taimaki Allah da manzansa. A wurin neman falala, a wurin neman yarda, suna neman falala da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma taimako fa, sun fito su taimaki Allah ta hanyar su taimaki annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah maɗaukaki mabuwayi ya ce ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya a wurin cewansu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka ko anna Muhammadar rasulullah. Duk wanda ya yarda da Allahu subhanahu wa ta'ala da manzanci da risala ta Annabi Muhammad, wajibi ne ya zama a cikin rayuwarsa akwai sadaukarwa. Ya yarda ya rasa ransa ko ya yarda ya rasa komai a wurin isar da wannan saƙo na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kare mutuncin annabin, ko kare abin da annabin ya zo da shi. Alama ta biyu ita ce yin hijira. Wancan sadaukarwan ko sun bar komai, to akwai wanda suna shirye da su iya ba da komai amma ba za su fita a garin Makka ba. Su ko waɗancan sun bayar kuma sun fita. To alama ta biyu shine ka yarda ka yi hijiran kanta. Za ka iya barin garin Rigasa a sanda Rigasa suka zaɓi bid'a, suka zaɓi saba ma annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka tafi koma ina ne ka rayu, matuƙar a can za ka samu tsayuwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa me? Wasabiquna al-awwaluna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wasabiquna al-awwaluna, da kuma marigaya na farko-farko, minal muhajirina, daga waɗanda suka yi hijira, wal ansari, da kuma ainihin waɗanda masu masaukin baki kenan, mutanen Madina, walladhina taba'uhum bi ihsanin, da ma waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da shi. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Kuma Allah ya yi musu tattali, ya tanadan musu wasu gidaje a aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, suna masu ƙaddara wa dawwama a ciki har abada. Ma'ana, idan sun shiga babu ranan fita, babu notice, babu ranan a nemi a yi renovation, ballantana su ɗan koma can a gyara can. A in sun shiga, khalidina fiha abada. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani, mu sa a ranmu za mu rayu ne kaɗai a inda sunna ta Annabi Muhammad take rayuwa. Za mu iya tashi daga duk wani wuri da ya zama ana saba sunna ta Annabi Muhammad, mu koma mu bi ta ko a ina take. Allah ya dadar da mu. Alama ta uku ita ce imanuhum bihi wa jihaduhum ma'ahu, yin imanin da suka yi da shi da kuma wato jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa lakinir rasula wallazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم، جاهدوا بأموالهم وأنفسهم، أولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Me aka tattalan musu?
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Akwai wani abin da ya ɗara shi?
ذلك الفوز العظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ar-rasulu, manzan nan Annabi Muhammad, wallazina amanu ma'ahu, da duk waɗanda suka yi imani da shi. Allah ya ce jahadu bi amwalihim, sun yi jihadi, sun mazaya da ainihin dukiyoyinsu, wa anfusihim, da ainihin rayukansu. Sun ba da dukiyoyinsu don ciyar da addinin Allah gaba, sun kuma ba da rayukansu don ciyar da addinin Allah gaba. Sai Allah ya ce me? Ula'ika lahumul khairat. Ire-iren waɗancan mutane, annabin da sahabban annabin, suna da alkhairai masu yawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo fi duniya wal akhirah. Menene ake nufi da babban rabo? Shine ka samu abin da kake nema, ka kuma samu kuɓuta daga abin da kake so. Duk ɗan adam tashin farko abin da yake so ya samu dukiya, ya samu rayuwa mai daɗi. Da wannan ya samu, sai kuma me? Sai ya shiga tsoron gushewar wannan abun. Ba haka ba ne? To su sun samu duk abin da suke nema, ita ce aljanna a wurin Allah. Me abin tsoro? Fita daga cikinta. Sai Allah ya ce khalidina fiha abada. Babu, wato za su dawwama a cikinta ne har abada. Kun ga babu ranar da za ta kubce ko ta gushe musu. An fahimci wannan ko? Allah ya ce me? A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya tattalan musu gidajen aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, suna masu ƙaddara wa dawwama a ciki. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake rabo mai girma. ‘Yan uwa masu albarka, alama ta gaba ita ce alama ta huɗu kenan, shine tarku almawaddatu liman azhara lillahi wa rasulihi almahadda, barin soyayya da duk wanda ya bayyana ma Allah da manzansa kiyayya. Yau muna ganin yadda duniya take ƙi, take tsana ga wanda suka kama tafarkin Allah da wanda suka kama tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da za mu yi misali da shi shine irin abin da muke ji kuma muke gani a duniyance a yau na tsana da tsangwama da ake yi ma al'umma musulmi. To wajibi ne ya zama ba mu so ba, ba mu yadda ba, ba ma tare da duk wanda yake Allah ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko waye shi. Muna gani yanda yau duniya ta koma ta karkatar da akalanta akan me? Tsana da tsangwama na al'umma Annabi Muhammad.
Saboda haka har ma ake iya magana akan wai a ƙasar Najeriya ana kashe waɗanda ba musulmi. Bayan ba wani hari guda ɗaya da za a kai wanda mafi yawan al'umman da suke rasa rayukansu ko dukiyoyinsu suna zama masu wahada Allah ne da imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma haka ake wayan gari saboda ƙin gaskiya da ƙin Allah da ƙin manzon Allah, ana zargin waɗannan mutane da su ne kuma wato ake ƙoƙarin ma a ce an ɗaura musu laifi. Allah ka tsare mu. To abu na gaba shine ƙiyayya da duk wanda yake Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, la tajidu qauman yu'minuna billah.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Suwaye waɗannan?
أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله
Humul muflihun. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, la tajidu qauman, baka taɓa samun wasu mutane. Dukkan ɗalibin larabci ya sani idan aka samu annakratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Koma wani irin mutane ne kenan yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, suna soyayya da wanda yaki Allah kuma yaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da kuwa waɗannan maƙiya Allah da manzon nasa sun kasance iyayensu ne, au abna'ahum, ko kuma ƴaƴansu ne, au ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu ne, au ashiratahum, ko kuma danginsu ne. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce me? Ula'ika kataba fi qulubihimul imana, waɗanda suka yi mu'amala da imani a irin wannan fuska, Allah ya ce irin waɗannan mutane su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a zukatansu. Allah ya ce me? Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya ƙarfafe su da wani irin rai, wani irin ruhi daga gare shi. A nan sai ka tambayi masussuka, Allah ya ce wa ayyadahum bi ruhin minhu, a nan ya ƙarfafe su da wani rai, wani ruhi daga gare shi. To me Allah yake nufi? Malam masussuka, Allah yana nufin ya ba su rai biyu kenan? Me a ruh? Na'am? Ba ku bani amsa ba jama'a. Menene ar-ruhu a harshen Larabci? Rai. Anan sai Allah ya ce wa ayyadahum bi ruhin minhu, ya ƙarfafe su da mene? Da wani ruhi daga gare shi. Kenan kowa da kowa yana da rai ɗaya, amma waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah suke ƙin wanda yake Allah, suke son wanda ya so Allah kowaye shi, suna da rai biyu kenan? A'a. Ai wa ayyadahum bi quwwatin minhu, ya karfafe su da wani ƙarfi daga gare shi. Dan haka zaka ga a cikin sahabbai, in ba ƙarfin hali da ƙarfin imani ba, a ce ka fito a sahun yaƙi, babanka yana cikin masu kare kafirci, kai kana cikin masu kare imani, a gwabza kai gaba da gaba da mahaifinka, ka iya sa takobi ka raba shi saboda ya yi ƙoƙarin ya raba ka da Allah da manzansa. Kai ka san wannan sai ƙarfin hali irin na imani. To dukkan wanda ya ce zai raba Ƙur'ani da hadisi yana da aiki wurin fito da ma'anar Ƙur'anin kansa. Dan a yanzu dai muna bin bashin wannan gaba. Idan ka ce mana arruhu, kowa arruhu ma'lumun, kowa ya san rai shine ruh. To me Allah yake nufi? Da suna da wani rai irin wanda ya ba kowa, su kuma da imaninsu da Soyayyarsu da Allah da ƙiyayyarsu da wanda ya ƙi Allah, Allah ya ba su rai biyu kenan? Dole za ka ce a'a. To me ake nufi? In kai mana bayani daga aljihunka sai mu ce fa huwa mardudun, ba mu yarda ba, kai ma ƙaton ne da kace Kala Kato a can. Na'am? Yo ai har gwamma ma ƙaton zamanin Annabi da ƙaton zamanin Bola Ahmad Tinubu, kuma za ku yarda da ni. A wannan zamanin ne ake cewa an yi muku tashar ruwa ta kaza, tashar tsibiri ko ta baro take ko ina ne, a lokacin da babu. An tada jirgin ƙasa a lokacin, a wannan lokacin ne ake abubuwa da hankali ba zai ɗauka ba, kuma a murje ido a zo a yi, ana gani kuna gani, an mai faɗa ya san ƙarya yake faɗa, mai saurare ya san ƙarya ake faɗa masa. Saɓanin wancan lokacin, kafiri da kafircinsa amma yana ƙyamar ya faɗi ƙarya. Ba haka ba ne? Ai gwamma wancan zamanin da wannan. Arruhu ta zo wuri uku a Ƙur'ani, ko kuma sorry, ta zo da ma'ana guda uku a Ƙur'ani. Ma'ana ta farko shi inda mai karatu ya ambata, yas'alunaka anir ruh, suna tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wai ina ne ran ɗan adam yake. Sai Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi, ka ce da su ya Muhammadu, rai yana daga cikin al'amarin Ubangiji na, ma'ana yana daga cikin gaibiyat da Allah ya ɓoye ma kansa, ba wanda ya san ina rai yake sai Allahu subhanahu wa ta'ala. Don haka zaka ga wani sai ya yi tuntuɓe sai ya faɗi ya mutu, wani sai ƙafar ta karye sai ya ci gaba da rayuwa. Wani sai a yanka wuyansa sai a ɗinke sai ya ci gaba da rayuwa, wani kuma a yanka wuyan sai ya faɗi ya mutu. Ba haka ba ne? Wani sai harsashi ya shiga kansa ya mutu, wani kuma sai ya ci gaba da rayuwa. Rai Allah kaɗai ya san ina take, don haka ba inda za a yi targeting ya zama tabbas mutum ya mutu. Na farko kenan. Wuri na biyu, wannan wurin wanda yake da ma'anan mai quwwatan minallahi subhanahu wa ta'ala. Wuri na uku shine ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, tanazzalul mala'ikatu fiha ko? Na'am, suratu wace ce? Suratul Qadar, wanda yake nufin Jibrilu alaihi salatu wassalam. Wannan su ne ma'anar ruhi guda uku da suka zo a Qur'ani. ‘Yan uwa, mai kula da lokaci ya tsaya, amma muna tsakiyar aya, ka yi haƙuri mu sauka akan ayan nan, don kada mu yi tsayawa irin ta ‘yan bidi'a. Na'am, sai Allah ya ce, wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma yana shigar da su gidajen aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce khalidina fiha, su ma dai idan sun shiga suna masu ƙaddara wa dawwama a ciki, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Ga wani tambari, sai Allah ya ce ula'ika hizbullah, waɗannan su ne randina ta Allah Maɗaukaki mabuwai, su ne tawaga ta Allah, su ne masu fafatawa domin Allah. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ala, ku saurara ya ku masu saurari, ku saurara ya ku masu karanta Alƙur'ani, ku saurara ya ku duniya gaba ɗaya, inna hizballahi humul muflihuna, lallai runduna ta Allah su ne masu samun babban rabo. Ya Ubangiji Allah, ka sanya mu kasance daga cikin rundunarka. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka datar da mu, ka ladantar da mu akan daidanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين. التكبير، التكبير.
Akramakallah. Akramakallah. Akramakallah.